Wa tasdiqa, da gaskiyan basarihi da yake ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, fi ma ra'a, cikin abin da annabi ya gani. Wa annahu, Allah ya ci gaba da cewa annabi Muhammad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya gani za hakika Allah ya faɗa kwatancin wannan a cikin surati awwal suratul Isra, a farkon suratul Isra ne shi subhanallazi asra bi abdi. Walamma kana, yayin da ya kasance ka shaban waya masa kashe sallallahu alaihi wasallama min zalika, daga wancanan kan jabarut, jabarut suna Allah ne. Mushahada daga ababen mamakin malakutu, daga malkun la tuhidu bi ibarat, wanda fassarori ba su iya kewayewa da shi. Wala tastaqillu bi jam'i sama'i al-uqul, hankula ba ta iya ɗauka da sanya jin fadahu bayan al-uqul. Amma sai Allah ya shara anu daga gare shi ta'ala bil imani, da nuni, wal kitabati wal kinati, da kinaya addalati, mai nuni ala ta'zim, bisa girmamawa ga annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce fa auha ila abdihi ma auha, yayi wahayi ga bawansa abin da ya wahayi. Wa hadha nau, wannan nau'i min al-kalam, daga maganar da Allah ya da annabi, yusammihi ahlun naqdi, mabota jingina suna ambatansa, wal balagati, da balaga, bil wahyi, da wahayi, wal isharati, da ishara. Wa huwa indahum, shi a wajensu, ablagu abwabil ijaz, shine mafi kaiwa matukan babin ijazi. Ga abin da Larabawa suke cewa magana mai fasaha, ijazi, magana kaɗan mai fa'ida da yawa. Bai ce ma abin da ya yi wahayi, ya tara komai da komai, bai ce ya masa wahayin kaza, wahayin kaza ba. To in abu ya yi bayani da yawa sai a ce idinabi. To Larabawa sun ce fa'uha ila abdihi ma auha, to magana ne na Ubangiji wanda ya kai matukan tara ma'anoni a takaitaccen magana. Wata hatil ahlam hankuna wa qala laqad ra'a, hakika ya gani, min ayatihi, daga ayoyinsa, al-kubra, mafi girma. Cewa haka ina hasaratul afham an tablili ma auha, an tafsili ko hankula duka sun kasa gaban rarrabe ma auha. Abinda aka ce ma ɗin nan gairu maqul, abin da ya wahayi. Wata til ahlam, hankula duka sun ɗimauce fi ta'ayini tilkal ayatul kubra, cikin ayyana wancanan ka aya da yake min ayati rabbihil kubra. Qala al-qali Abu al-Fadl ishtamalat hadhihi al-ayat, wannan aya ta tara ala ilamin lahi, sanarwan Allah ta'ala, bi tazkiyati, da tsarkakewan jumlati, jumlan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ismatiha, da kiyaye rayuwar manzon Allah, min al-afat, da dukkan ayyaboba, fi hadal masala, cikin wannan matafiya. Fa zakka, ya tsarkake fu'adahu, zuciyar annabi, wa lisanahu, ya tsarkake hancinsa, wa jawariyahu, da gabobinsa. Ba qalbuhu bi ma'ana fa qallam mani kauli yana da kauli da cewa shi ma kazabal fu'adu mara, wato ya tsarkake zuciyar fu'ad, zuciya. Wa lisanahu, ya tsarkake harshensa, bi kaulihi, da faɗinsa, ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana akan son zuciya. Wa basarahu, ya tsarkake ganinsa, ya ce ma za ga albasar, ganinsa bai karkace ba, wa ma daga, bai wuce iyaka ba. Wannan kenan. Sannan Allah ya sake cewa fala uqsimu bil khunnas al jawaril khunnas, ina rantsuwa, la za'ida ne, bil khunnas, tauraro ne, al jawaril khunnas, ila qawlihi wa ma huwa, bai zamo, bi qawli, maganan shaydani rajimun ba.
La uqsimu ma'anansa ai uqsimu la.